Wani magidanci mai suna Musa Liman da ke garin Hosere Bebe a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa ya zargi wasu manya-manyan garinsu da cewa suna lalata da matarsa, lamarin da ya sa ya garzaya zuwa kotu domin a ƙwato masa hakkinsa. To sai dai yanzu cikin ikon Allah, Musa Liman ya ce Allah ya toni asirinsu. Baya ga ma yanzu haka ya ce yana ɗauke da hirarsu a waya na matarsa da kuma masoyan matarsa na bayan fage.
Alhaji Liman.
To Musa Alhaji Liman, ga ka a kotu, me ya kawo ka?
Na kawo ƙaran Yaro Barkindo da Liman Jummalabu. Barkindo ana.
Menene matsayin shi a wannan gari?
A wannan gari, a garin Hosere, shine jauronmu.
A wani gari?
A Hosere.
Hosere Bembe ko?
Hosere Bembe.
Hosere Bembe.
Eh.
To me ya faru ka kawo ƙaransu?
Yana neman matana, yana buga mata kullum, yana hira da ita, yana kiranta ta je ɗakinsa kullum.
Kana da tabbacin haka ya faru?
Eh, ina da tabbaci.
Menene shaidarka?
Ina da shaidu ya kai biyar.
Waɗanda suka ce me?
Eh, wanda suka san yanzu yana yi.
Tsawon shekaru nawa kake zargin su?
A'a, ni kan bana ne ban zarge shi ba ma, waya ne, a wayansa ne yana magana da ita a waya, waya yana ɗaukawa. Yana magana da ita, waya yana ɗaukawa. Shine na ji a waya aka kawo mini gashi gashi yanda yake hira da ita, maganganun banza yake magana da ita.
Kuma kana da maganganun a wurinka?
Ina da maganganu.
Shine ka gabatar wa kotu?
Eh, shine na gabatar wa kotu.
Amma ka taɓa kama su ya je wurinta?
A'a, ban taɓa kama su ba.
Waɗannan maganganu dai su ne hujjanka?
Eh, su ne hujjana.
Baka tunanin watakila za a iya shirya wani maganganu a canja murya da zai iya zamantowa na matanka da ko kuma na Jauro?
Wannan babu shakka shine, ba wani shakka ma, duk wanda ya ji ya ce shine.
Yanzu gashi ka zo kotu.
Kuma ya yarda akan shine.
O shi ɗin ya yarda?
Ya yarda, mun gabatar da shi a gaban jimilla, ya ce shine, ya yarda a yi masa hukuncin da ya kama duka.
To yanzu menene kotu ta ce muku?
Eh, ya ce har da yaronsa, ya ce ya yarda da nasa amma bai yarda da yaronsa ba.
Yaron shi ma yana neman matan ne?
Eh, yana neman matan.
Su biyu kenan akan?
Su biyu, eh, su biyu ne.
Ya aka yi su biyu suke neman matanka kuma uba da ɗa?
To ni a memory ne na ji ga muryan baban, ga muryan yaron. Kowa bai san ɗan uwansa yana neman matan ba.
Eh, kuna da muryan yaron?
Eh, muna da muryan yaron. A wayan, a wannan memory ɗin ba.
A maganganunka ka kawo batun liman. Me mahaɗin liman kuma wannan shari'a?
Eh to, shi liman ma yana buga mata waya, yana neman ta, yana cewa ta zo zaurensa su haɗu. A tana faɗa ita tunda ta fara saduwa da shi bata sadu da ni ba. Tana faɗa masa a waya. Na ji a kunne na. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya buga mata ya ce ta zo ta karɓi kuɗi, yana nan a zaurensa.
Amma ya alaƙar ka take da matarka kai?
A ni kan matana ne.
Kuna kyakkyawan alaƙa da ita, ba matsala?
Ba matsala, ban san komai abun da ta tafiya. Za ta tafi yawo ban sani ba ma, ashe su suka sata gaba.
Amma bata taɓa nuna maka kan cewa ka gaza wajen kwantar mata da hankali ko wani abu?
Bata taɓa nunawa ba.
Kuma kana ƙoƙarin ka iya gurgudu?
Eh, sosai.
To me kake tunani ya jawo take fita take bin mazaje a waje kamar yadda kake zargi?
To son kuɗi ne mana, kuɗi take so a wurinsu, kuɗi suke bata.
Amma ita ta tabbatar maka kan cewa hakan ya faru?
A to ita kam ai yanzu da ta gane an gane sirrinta yanzu shine ta gudu ta bar wurin. Kaina ba. Tana ga liman ga mai gari duka tana tare da su. Ai su ne manyan gari. Tabbatar maganan nan ta bayyanu tana tare da su ya fi shekara 5. Tana tare da su. Ta tabbatar haka kawai shi yasa ta gudu.
Amma kun haihu?
Mun haihu yara biyu.
Ba wani yaron da kake zargi ba naka ba ciki?
A babu.
Duka ka ɗauka naka ne?
A duka nawa ne, guda biyu duka nawa ne.
To Allah ya kyauta. Yanzu haka dai baya ga zaman kotu, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi wadda ma na daga cikin masarautun gargajiya na wannan yanki, amma ta bakin lauyansa Barista Muhammad Umar Muhammad.
Duk da cewa kasancewan an samu mutum da zargin irin wannan laifi, ba shi bane zai tabbatar da cewa mutum ya aikata wannan laifi. Saboda yanzu a gaban da muke a gaban kotu shine an zo gaban da za a gabatar da case a gaban kotu. Kuma idan mutum ana tuhuman shi da laifi a gaban kotu, dokan ƙasa ta ba shi dama akan cewa shi in nan kamar mutum ne wanda bai san komai ba, har sai an zo an gabatar da shaidu a gaban kotu, kotu ta tabbatar da mutum ya aikata wannan laifi, shine za a tabbatar da eh, mutum ya aikata wannan laifi. Amma a yanzu zargi ne, kuma wanda dokan ƙasa ta ba mutum dama akan cewa shi wanda ake zargi kamar mutum ne wanda shi bai san komai ba, bai san abin da ya faru ba, kuma duk girman laifin da mutum ya aikata.
Bisa bayananka a kotu, ka roƙi kotu kan cewa saboda ba a ba ku takardar gayyata da wuri kan cewa ana zargin ku ba, an gayyace ku a ƙurarren lokaci, wadda hakan ya sa ka nemi a ɗaga wannan shari'a a yau zuwa wani lokaci. Me kuke gani za ku bincika kafin wannan lokaci?
Eh, ka san a takarda akwai abin da ake ce ma particulars. In an kawo mutum kotu, akwai abin da ake kira summon, that is takardar gayyata. Mu kuma shine iya abin da aka ba mu, takardar gayyata, amma ba mu san dalilan ƙara ba. Kuma ko waye ne, duk inda aka kira ka, ba ko a gaban kotu ba, zaka buƙaci ka san meye ne dalilin da yasa ake neman ka, saboda ka tabbatar da dalilin da yasa ake neman ka, san yadda zaka kare kanka. To shine dalilin da yasa muka nema a ɗaga. Sannan kuma ba shi bane kaɗai, doka ta ba da dama ka shirya ma kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 36 ta ba da dama ka shirya ma kes naka yadda ya kamata kafin ka zo gaban kotu. To shine dalilin da yasa muka nema wannan lokaci a bamu. Sannan kuma wani dalilin da yasa muka ƙara ɗaukar lokacin shi, akwai ɗaya wanda ake tuhuma, wanda ni nake karewa ta ɓangare na, baya nan. Kuma doka ta ba da dama sai shi wanda ake tuhuma shine zai ansa laifin shi da kanshi, wani ba zai ansa mishi laifin shi ba.
Me kuke roƙon kotu da dangane da wannan shari'a, musamman ma kafin ranar da za ku sake zama?
Eh, mu abinda muke roƙon kotu, kotu ta yi adalci, ta bi mu kowa haƙƙin shi, saboda kotu guri ne na gaskiya, na bin haƙƙin kowa da kowa. Kotu guri ne na jama'a. To shine kawai mu abinda muke roƙon kotu.
Wannan dai shine zama karo na farko kenan da aka fara gabatarwa kan wannan zargi. An kuma ɗaga shari'ar har zuwa ranar 7 ga watan 3 mai zuwa idan muna raye. Sai mu ce ku biyo mu ranar 7 ga watan 3 domin ci gaba da labarin.